Albishirinku gaba ɗai, sabida a wannan lokaci an yi wata tattaunawa mai mahimmanci sosai. Waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina da kuma Niger, a taƙaice ƙasar AES, sun tattauna ne akan wani abu mai mahimmanci sosai tare da hukumomin ƙasar Rasha. Abin shine sun tattauna ne akan wani projet wanda zai taimaka sosai. Projen shine za a saka satellite a waɗannan ƙasashe guda uku na AES. Wannan babban ci gaba ne sosai ba kaɗan ba. Saka wannan satellite da za a yi yana da amfani daban-daban. Na farko dai zai taimaka ne a samu réseau wurin da ba a samun réseau. Na biyu zai taimaka ne wajen ɗaukan surveillance ɗin territoire. Ma'ana ya kasance wurare a cikin Sahara ko a cikin daji inda wani lokaci gwamnati ma bata ma san abin da ke faruwa ba, inda 'yan ta'adda suke ɓoyewa su tsara abinsu, inda ake zuwa a yi abin ga su yi entraînement da sojojin Faransa da dai sauransu dai. Zai kasance ne yanzu za a ɗau kulawar duk wannan territoire idan aka saka wannan satellite. Kenan kun ga wannan babban ci gaba ne sosai ba kaɗan ba. Ƙasar Rasha ce za ta saka wannan satellite. Abin da ya kamata mu sani a nan shine tun farko da a ce Faransa ta niyya da ita ma ta saka wannan satellite ne domin shi taimaka wajen sanin ga inda 'yan ta'adda suke. Saboda 'yan ta'addan nan da yawa daga cikinsu ba wai cikin gari ba ne suke zuwa su yi abin da suke yi, galibi a cikin daji ne suke. Sannan an ce saka wannan satellite da za a yi zai taimaka ne wajen ɗaukan surveillance ɗin territoire. Zai kasance ne wurare ma inda ba a ma san da su ba, zai kasance ne ana sanin abin da ke faruwa a can. Kenan kun ga Faransa ba ta yi wannan ba. Wannan dalili ne da ke nuna cewa dama bata so ta kawo ƙarshen ta'addanci ba. Amma ita ƙasar Rasha da yake ta zo ne da gaske, tana so ne ta yi aiki da mu da gaske, sai gashi suna zuwa ne da solution, suna zuwa ne da mafita akan yadda za mu fita daga cikin wannan ta'addanci. Shine muke gani a yau. Ai duk wanda ya ce yana son ka ta baki kawai, ba za ka iya tabbatar da hakan ba sai idan kana lura da irin aikin da yake yi da kai, sai idan kana lura da yadda yake ɗaukan ka. Wanda ya ce yana son ka alhali kuma yana ƙuntata ma, ba masoyinka ba ne. Amma sai wanda ya ce yana son ka ne sannan yana kyautata ma, yana sa ka ci gaba a cikin rayuwa, wannan shine masoyinka. Kenan Faransa ba masoyiyar mu bace, sai dai ƙasar Rasha da ke so ta kawo wannan ƙarshen ta'addancin da ake samu a cikin ƙasashenmu.